ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Na'am.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 26 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Na'am.
wanda ya daidai da 17 ga watan biyu, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Sahihul Musnad min Fadail Sahaba, ingantattun hadisai akan falalar sahabban Annabi. Za mu tashi falalar Jabir bin Abdullahi wa abihi, haka ne ko? Falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Jabir dan Abdullah wa abihi, da babansa Abdullahi din kenan.
Na'am.
Da za mu ji falalarsa cikin waɗannan hadisai. قال الإمام البخاري، إمام البخاري يفعل رحمه الله: حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان حدثنا ابن منكدر قال سمعت جابر بن عبد الله.
Na'am.
Ibn al-Munkadir ya ce na ji Jabir dan Abdullahi kale ya ce ji abi an zo da babana yawma Uhudin, a yaƙin Uhudu, kadan musulmi an mun musula, amma kaca kaca ne, an daddatsa shi, an daddatsa shi. Haka kafiri suke. Mu kuma a musulunci an ce mana haramun ne. A gare kafiri ne kamata a daddatsa shi, amma ba haram, amma an haramta da insaniya. Yasa duk duniya ba wanda ya san insaniya sai musulmi. Kafirai duk kuma ji suke wai sanin haƙƙin ɗan adam, wallahi ƙarya suke. Su da suke zuwa suke zuba ba mamai ƙananan yara su zo yaƙi, suna yaƙi, sun san inda sojojin suke, amma sai a zo gari a rinka sakin ba mamai, mata da ƙananan yara suna mutuwa. Mu ba mu taɓa irin wannan yaƙin ba, Annabi ya hane mu. An je yaƙi kana taɓa mata, kana taɓa ƙananan yara, kana taɓa wanda ba ruwansu ma da yaƙin, wanda suke jeji suna ibada ba ruwansu. In an kashe mutum kana yi man musula, shine za a hancin mutum, a ƙwaƙule idan mutum, a yanka bakinsa, a datse hannu, a yi menene, shi ake cewa musula. Haka kafirai suka yi wasu abin annaba yaƙin Uhudu, dan hatta amman sa sai na Hamza haka suka yi ba. Dan Allah ana ganewa? Yace hatta wudi a baina yadayhi Rasulullah, sai da aka ɗauko shi aka kawo shi gaban Annabi, amma fa kada su jiya tsawon an lulluɓe shi da tufafi dan kada a ga irin wato yanyan kashin da aka yi, wanda dama ƙa'ida duk mutumin da ya mutu ma shine sunna. Ko yanzu mutum ya mutu a gidanku ana son a lulluɓe shi, kada kowa ya zo ya gani ga yawan haka a kwance. Mutum yana cikawa. Ai mun karanta wannan a kamar Jana'iz, in ba ku manta ba, sunna ne a ɗauko tufafi mai kyau a lulluɓe shi, sai wanda ya isa da shi ne zai zo ya ɗan buɗe shi ya gani, kamar yadda kaga sai na Rasulullahi ya rasu, sai na Abubakar ya zo ya buɗe ya gani, a yi sumbanci ko an gane goshinsa.
Na'am.
Wanda ya isa ya halatta ya buɗe. Dan Allah ana ganewa? Ya ce wa kada su jiya sauban, an lulluɓe shi da tufafi. Fa zahabtu, ba yana tafi ba, uridu, ina niyyar an aka shifa anhu, ni ma dan buɗe shi dan gaba wannan nawa. Bana hani ga me mutane na suka hana ni, saboda wani jin haka baka ka gani a take a nan sai shi ma jinin sa ya buga. Ana yi yanzu wani idan ya ga tashin hankali na mutuwar babansa ko wani abu sai a rasa shi, shi ba yiwu ya ga ya bani, sai a hana mutum dan kada ya ga abin da zai tayar da hankali. Sai da na Hamza, ai kaga da aka yi makata-katan nan aka rufe shi ko? Ai kaga Safiya ko ba yar uwarsa bace? Ɗan uwarsa ce, ta so ta gan shi. Wato a guje za ta gan shi, Annabi ya ce ku tsare ta, kar ku bata ta gan shi. In za hankalin ta ya tashi, ya ce da ɗanta je kaka ce kar ta gan shi. Ta zo yana zuwa, a'a kar ki je, an hana ki. Ta taki ƙarfin za ta ce ba waje in shige. Ya ce Annabi ne ya ce kar ki je, ya ta tsaya. Da biyayya mana haka ya kamata. An gane da kulla qaulin inda qaulin Muhammadin wa fi kulli qaulin mustahilun wa jaizu.
Na'am.
Da zara an ce Annabi ya faɗa shikenan, kamar duk wata magana. Ka zama mai biyayya, ka zama mai ji, malam shine imanin. A take ne ta tsaya, amma dan shine doke dukan sa ta yi, in shine zai hana ta. Ba tana da zafi sai ta je ta gani. Annabi ne ya ce karki je, shikenan ta tsaya. To shi ma dan haka aka yi ba, malam ya ce sun mazahabtu aka shifa anhu, na ƙara tafiya don in buɗe shi, mana hani ƙaumi, sai mutane na suka hana ni.
Fa amara Rasulullahi fa rufi'a. Sai annabi ya ce a ɗauke shi. Kaga annabi bai bashi dama ya bai shi nan ba. Na yi ƙoƙarin zan ƙara tafiya, mutane suka rirriƙe ni. Fa amara Rasulullahi fa rufi'a. Sai annabi ya ce a ɗauke shi. A je a kai shi inda za a yi masa sallah. Fa sami'a sauta sa'ihatin. Da annabi ya ce a ɗauke shi ɗin, ana ɗauke shi sai ya ji sautin wata mai kuka. Ta ƙara ihu. Irin kukan nan ta daga sauti ta yi kuka. Faƙala, sai annabi ya ce, mana hazihi, wace ce wannan? Faƙalu, suka ce, ibnatu Amrin, ya Amri ce, ya ɗan uwansa ce. Au ukhtu Amrin, ƴar uwar Amri ce, wato ƴar uwarsa ce. Ina ba ta an gane shi ba Abdullahi bin Amr ake ce ba. An gane? To ibnatu Amrin ta ƙanwarsa ce. Ƙanwarwa, ƙanwar babansa Abdullahi ɗin da ya rasu. Ibnatu Amrin ko ukhtu Amrin, ko dai ƴar uwar Amrin ce ko kuma ƴar Amrin ce, wato ƙanwarsa ko kuma ƴar uwar babansa. Ƙala, sai annabi ya ce, falima tabaki, saboda me take kuka? Falima, saboda me tabaki, aula tabaki, ko te kuka ko te rashin kukansa, ko te kuka ko ta bar kuka. Fa ma zalatil mala'ikatu, ga falalar mala'iku ba su gushe ba, tuzilluhu, su ne inuwa, bi ajnihatiha, da fukafukansu, hatta rufi'a, har aka ɗauke shi daga gabana. Ba ina gabansa ba? Ba ce kuma a ɗauke shi ba? To sanda aka ɗaga shi nan za a tafi da shi, a je a sa shi a kabari kenan.
Na'am.
Ya ce tun da yake gabana ɗin nan mala'iku ba su gushe ba su ne sun lulluɓe shi da mai da fuka-fukai. An zo an mar malam da Allah ba da farka bace ba yake gani. Annabi ne yake gani, kai ba za ka gani ba. Idan yanzu ko aljanu ne suka zo nan ba za su zuwa. Da na mala'iku. Sai wanda ya isa yake ganin su, sai annabawan Allah. Ya ce mala'iku, to kaga me na kuka, me na damuwa? Daman wani sa'in kukan da ake, kukan ba san halin uban ba, ba san halin da zai kasance ba, halin tausayi ne. Bayan tausayi ga kuma baka san halin ya ubanka zai kasance ba, ya dan uwanka zai kasance, sai ka ji an ce mala'iku sun zo suna lulluɓe shi. To ba yi dariya ba?
Na'am.
Amma dariya za a yi sai murna, da mun bakin ciki ake, ba san halin da kasance ba. To wata ɗaukaka, mala'iku ba su gushe ba, suna me, su neman inuwa. An gane, suna inuwance shi bi ajnihatiha, da fuka-fukanta. Wannan ya kamata a yi kuka? A wata ruwaya aka ce kowa ne a take annan da ta ji, ina jin babu sani ce ta wannan. An gane ko? Eh, bin Mu'azu ko? Annabi yana cewa ke ki kuka kai kayan za a darshe ma yadda ta yi girgiza. A take a nan aka ce ga wai hawayen ta ya kafe, ta ce to me zan kuka? Da mun kukan da ake ai kukan tausayin halin da bai kasance ba. Sai ka ji wani hali na ɗaukaka, na daraja. An gane, ga ɗan uwanka, ga babanka. To mala ai kukan an daina. In ma da wani walima da za a ba ya walima wata murna da farin ciki. Misali nake yi ko ba ce ayi ba. Malam ya ce akhrajahu Muslimun wan Nasa'i wa Tayalisi mukhtasara. Qala al-Imam al-Bukhari, kaji da kakan babansa ko? Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musaddad bin Musarhad kenan, akhbarana Bishr bin al-Mufaddali, haddathana Husayn al-Muallim an Ata'in an Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu qala ya ce lamma hadara Uhud, lokacin da yaƙin Uhud ya zo,
Na'am.
da'ani abi, babana ya kira na min al-layl, da daddare. Fa qala ya ce ma urani, kan masu karama da karama ko ta Allah, ya ce ma urani, bana zato illa maqtulan fi awwal man yaqtalu min ashabin nabi. Yace ina zato ina daga cikin wanda farko farko wanda za a kashe daga cikin sahabban annabi. Yace kai, ina zaton ni mutuwa zan, kuma ina daga cikin farko farkon wanda za a kashe a sahabban annabi. Ya Allah, wannan ba karama bace? Wani masu karama kenan. Allah ya haska mana, Allah ya kimsa mana a zuciyarsa ya gane irin wannan. Allah yana bayin Allah har yau har gobe. Wa inni, ni kuma la atruku ba'di, yanzu a bayana ban bar wani mutum ba a'azza alayya, wanda yake da kima a wajena, nake ji da shi, minka, kamar ka, gaira nafsi Muhammad Rasulullah. An gane, bayan annabi sai kai. Duk duniya ba wanda na damu da shi bayan na mutu irin annabi. Daga annabi sai kai. Haka ya kamata kai ma ka yi. Duk duniya ba wanda kake ji da shi irin annabi. Daga annabi kuma ya kuma kowa ma waye zai biyo baya, amma ba ka cika ji da wani ba bayan annabi. Duk duniya ba wanda nake ji da shi bayan annabi sai kai. A cikin ba shi ne babban ɗansa mana. Ya ce to ka sani fa inna alayya dainan, ana bi na bashi. Wasiya yake mara. Yace ai kada ya fita yaƙin ma.
Ce kai ka zauna, amma ni na tabbatar zan mutu. Ya ce to ka sani ba wanda na fi ji da shi bayan annabi sai kai. Kai babban ɗana, in na mutu ana bi na bashi, fa ka biya mun bashin nan. Wastausi bi akhawatika khaira, ka kyautata wa ƴan uwanka mata. Jama'a kun ji ba? Babanka ya mutu ya ban ma ƴan uwa mata, ya kamata ka bar ƴaƴan nan mata su lalace ba. Kai za ka zama ubansu, kai za ka zama ubansu. Yadda kwanan nan an kama wata yarinya a islamiyya ɗin nan, billahi lazi sai da na kwalla hankali na ya tashi a kanta. Wanda ne ya kawo ta ya ce ga sanar ta da ta karatu ba ta son karatu. Gabjejin yarinya balagaggiya malam. Ciki mai isa, mai isa ba ta son karatun? Ya ce babansu makaho ne, daidai yake da ya mutu. Idan mutum aka ce ya makance, tarbiyya lalacewa take. Allah da gaske nake ba, duk uba wanda aka ce makaho ne aka sari ya lalacewa su. Na ce to ai kai ne uban, ke me yasa ba kya karatu? To shi karatun boko babu, babu addini, babu islamiyya, ba abin da take da shi, ba boko ba araba ba boko. Gabjejen yarinya. Me dalili? Ya ce wallahi sai yin da ta taƙi, sai ta ƙi zuwa, ta gudu, ta tafiyar ta. Nan ne mata kace kace, ce za ki cuta kanki, za ki ƙwari kanki sosai kuwa. A ce yau ba a rabu ba boko a zamanin yanzu, ga ki balagagge yarinya. Yaron nan na ce ka daure, kai za ka zage dantse wajen tarbiyyar yarinyar nan, ka je kai dako, ka je kai ƙodago don ƴan nan ka ba ta kuɗi ta karatu. Haka na gaya mun, na ce kuma ka zo zan taimaka ma wajen a samu mata makarantar boko da za ta rinƙa yi kuma ta rinƙa zuwa islamiyyar nan. La ilaha illallah. Na rage lalata tashi hankali a kai. Na rubuta sunanta iri irin su, ina nan ina da iri irin su. Ba a rabu ba boko. Malam zai tashin hankalin zai mutu dole tashin hankali. Ƴaƴa mata yake da su, ƴaƴa mata guda bakwai, shine ɗan namiji ƙwaya ɗaya ran. Ya ce ka kula da su. Jama'a yanzu ba a kulawa malam, ka sani babanka ya mutu, kai za ka kula da yaran nan, kai za ka kula. Gashi nan an ba su, shine sababin lalacewa. Da yanzu mafi yawan mata malam suna lalacewa malam. Ba za a tattaro ba a taimaka masa. La ilaha illallah. Ka kyautata wa ‘yan uwanka mata. Mala ya ce fa asbana, sai muka wayi gari. Fa kana awwala qatilin, shine farko wanda aka fara kashewa. Kaga karama ko? Abin da ya faɗa ya tabbata, Allah ya mai ilhama. Irin wannan bayan Allah zaka tsine wa zaka zaga, Allah ya bakka lafiya. Eh wallahi lalacewa zaka yi. Billahi allazi ai na sha faɗe ma. In ce ko yanzu ka sa wani abu ba kana tsine mun lalacewa zaka yi. Misali. Ko ba haka ba ne? Misali ne ma malami ne ma? Me muka yi ba? Balantana waɗannan bayan Allah, wai na nuna ma yanzu mu dai ka san in a gwallo gwaji, gwallo gwaji ko? Don mu gwallo gwaji ne a rayuwar duniyar ma gaba ɗaya. Akan waɗannan bayan Allah me muka yi akan wanda suka mutu masu ainihin Shehu Usman ɗan Fodiyo shekara 100, mu ba gwallo gwaji ba ne ma. Sannan ka ce irin waɗancan mutanen wai za ka rinka tsine wa albarka. Ku sani ba addini ba ne wallahi, ka daina shi aka ji. Ka daina wallahi, ba addini ba ne. A ce an koya ma kawai wai duk sallah ya ka tsine musu wai su uku. Wai kamar da zaka makaranta qul huwallahu ƙafa uku da safe, haka addinin sa yake. Ka karanta ainihin Bustanul Ma'aribi, zikiransu duk mun gani. Duniya wai so uku sannan zaka samu shiga wajen Allah. Wani addini ne ko Iblis ba ce da safawa ka dinga ce mar Allahumma la'an Iblisa wai ka samu shiga wajen Allah. Ka ji inda aka lakanta mana wannan? Allah ka tsine wa Iblis, Allah ka tsine wa Iblis, Allah ka tsine wa Iblis. Laifi ne yanzu? Da Allah ba tsinan ne ba ne? Amma ka ji an lakanta mana? Ka ji an koya mana? Mumini baya tsinuwa, ka ji? Duk mumini baya tsinuwa, haka annabi ya ce. Kar ka yadda ka lakanta wa bakin ka tsinuwa ne ita za ka mutu. Allah ya tsare mu. Ballantana wannan bayan Allah ne. Fa kana awwala qatilin wa dufina ma'ahu akharu. Da aka tashi an binne shi tare da wani. An gane fi kabarin a kabari ne saboda wajen yana da tsauri ne Madina ka gani. Jikin dutsen Uhud ne, waje ne mai tsauri. Da aka zo an daku wasu duk da rauni a jikinsu. An yi yaƙi, an fafata, an sha wahala. Ba za ta ba sai an binne su. Ba za ta ba sai an binne su. Aka zo haɗa kowa kuma su ake a makabari ƙwaya ɗaya. Sai Rasulullahi ba za mu iya ba. Gashi an daku. Annabi ya ce an yi kabari ƙwaya ɗaya a sa mutum biyu, a sa mutum uku a ciki. Amma kowa kabari ɗaya ɗaya ake so a yi ma. Amma ba zai yi ba ne saboda da Da wahala, ga jini yana ɗauka, an sha wahala. Kwana kai a Madina ana kuka, ana jiya a wannan ranar. Bayan an gama yaƙin an shiga cikin gari. Za ka ji inda annabi ya rangwame da wannan kuka. Wallahi ba da addini sai da aka yi rangwame. Kwana aka yi ana kuka. Ta annabi ya ce Allah sarki, ni sai da na Hamza bai da gata. Saboda yayansa duk sun mutu ko duk suna Maka. Ya ce shi ba shi la ba waki lahu, ba wanda zai makuka. Sa'ad dai ɗan Mu'azu ɗin nan, ina ba ka labari. Sai je tattaro danginsa, ba bani a shahada ba ne? Ya je tattaro mata da ƙananan yara, ya ce ku tafi gidan annabi ku duba. Sarki. Bai dangin ɗan ji daɗi daɗi shi ba. Yau ina da dangin da za a yi makuka ko kuwa? Na ba ma ke lahu. Sai na Hamza duk gidan kowa ana kuka, saboda ba wanda bai samu wanda aka kashe wannan uwa ba. Da rauni da aka yi musu. Amma gidan annabi ne ba a kuka, shi da aka yi musu shi ma babban mutuwa. Ko? Sai na Hamza shi ne tattaro suka zo suka ta kuka, yana zuwa ya ce ku ji Allah ya muku albarka. Ka ji ko? Allah sarki. Malam ya ce shi ne farkon wanda aka kashe. Ya aka binne shi tare da wani a kabari ɗaya. Sun malam ta ɗibi nafsi kai sai na ji zuciya ta ni bata min daɗi ba. In ji Jabiru an atarukahu ma al'ahari na musan makabari daban. Kaga shi zai zuwa ya haƙa ko? Da yi da dangi da yan uwa masu ya haƙa. Sai na ji ni ban ji daɗi a ce an binne shi tare da wani ba, bari in je in canja man kabari. Bayan an kwana biyu ba. Fastakharajtuhu, ina je na fito da shi. Ba'da sittati ashhuri, ana ji bayan wata 9, bayan wata 6. Kai tun ka rabe in kai ne. Dan yanzu ne tun sun rabe, bayan kwana 3 ma sun rabe gani. Da ba ibadar, ba biyayya ga Allah mana. Sai hayaniya ya tarkace. Yace fa iza huwa ka yawmin, malam kun ji wata karama ko? Ba wata falalar ko? Sai na same shi kamar ranar da wada'atuhu hunayyatan. Kamar ranar da na ainihin binne shi ɗan mintuna. Kamar na binne shi ne, in ɗan koma mintuna ka buɗe shi don Allah me zai yi? Gaira uzunihi, kunnensa ne kaɗai. Naga alamar ya ɗan yi wani abu, an ce ruwa ne yake bi ta wajen shi ba. Ta daidai kunnen nasa ruwa ne yake bi, kunnensa ne kaɗai, amma jikinsa garau. Malam, sai ka ce hunayyatan. Kalmar hunayyatan yan mintuna, kamar yanzu a binne mutum ana binne shi da an jima a ce a buɗe, malam ba zai komai ba, amma kuka bari zuwa gobe ma, wari zai. Kamar wani da suka ce wai bari je su buɗe shi bayan shekaru. Wai saboda waliyi ne. Aka ce wai na ji labari. Suna zuwa suka tarar ko yana ɗoyi yana wari. Mutumin yanzu, zamanin yanzu za ka ce wai mutum waliyi ne, bari ka je ka buɗe shi. Allah ya tsare mana. Ai za ka tashi hankali. Ka bi shi ne da addu'a kawai malam. Allah ya rufa muku asiri kenan. Ko ba ka ba ne? Ta addu'a Allah ya rufa muku asiri malam. Allah ya gafarta mana. Allah ya yafe mana. Amma waɗannan suna da garanti bayan wata 6 aka je aka buɗe shi garau, shine je ya sake makabari. Malam ita ce karamar da yake nuna maka. Abin da ƙasa take musu malam, abin da take musu. قال الإمام أحمد: حدثني علي بن عبد الله المديني حدثنا سفيان حدثنا محمد بن علي بن ربيعة السلمي عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر دغ جابر قال يتي قال لي رسول الله، ni Jabir ne annabi ya ce da ni. Jabir ne yake ba mu labarin nan, ya ce annabi ya ce da ni, ya Jabir, ya Jabiru, amma alimta baka san anna Allah ya abaka ba, baka san Allah ya raya babanka ba? Ka ji falalar yake ba shi labari, baka san Allah ya raya babanka ba? Fa qala lahu, ya ce da babanka, tamanna, kai burin duk abin da kake so, zan ma in ji Allah. Tamanna alayya, yi burin duk abin da kake so. Fa qala, sai babansa ya ce uraddu ila duniya, burina in ƙara koma duniya. An gane ko otalu a ƙara kashe ni marratan ukhra. Ka ji falalar shahada ko da muke ta kinta. Falalar shahada aka ce sai shahidi wanda ya mutu shahidi ya yi burin ya dawo a kashe shi, ya ƙara dawowa a kashe shi, ya ƙara dawowa a kashe shi, saboda irin falalar da ya gani a lahira a aljanna na falalar masu shahada ta wuta kowa. Kaje zai ce Allah, in dai za ka cika min wannan buri na, a mai da ni duniya a ƙara kashe ni. Faƙala, sai Allah ya ce a wannan alƙawarin ba zan ma ba, inni qadaitu al-hukuma, wannan na gama wannan hukuncin, annahum ilaiha la yurja'una, duk mutumin da ya mutu ba zai koma ba. Ina zai koma da an dawo da annabi Muhammad yanzu ya dawo ya aikin da tsarkake duniya da yanzu sai annabtaka. Malam Zakiu, Ana ganewa? A yanzu da sai Allah ya dada annabi, saboda ya fi kowa iya wa'azi, ya fi kowa iya jawabi, ga bayyanar da mai mu'jiza nan da nan a shari'a. Ko kuwa? Amma ina alƙawarin Allah ne, duk wanda ya tafi zai dawo ba. Sai ce kai ma ba za ka koma ba. Ba shine sai ce to Allah ka isar musu da saƙon mu. Ba shine aka isar da saƙon ba. An gane da cewa ainihin a hayawu inda rabbihim yurzaquna. Allah ya ba mu labari, ya ce ka kama su labarin halin da muke ciki. Ka gaya musu malam muna cikin arziki, muna cikin jin daɗi. Mumura shi ne Allah ya saka wani labarin, ya ba mu labarin halin da suke ciki. قال الإمام البخاري: حدثني إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال عطاء قال جابر، جابر يتي أنا ني وأبي بابانا وخالايا دخالولينا wato kannan mahaifiyarsa kenan guda biyu min ashabil Aqaba, suna daga cikin ashabul Aqaba. Ya tabbatar da wannan, wanda suna da cikin wanda suka zo Aqaba nan suka musulunta, suka karɓi addinin musulunci. Nan ce Aqaba ana nufin nan Maka inda ake jifan shaidan, nan ne Aqaba. Waɗanda suka halarci Aqaba ɗin nan, wato da suka zo aikin aji ne, sai suka ce da annabi suna son za su karɓi musulunci, amma ba kai suka karɓi musulunci ba, ya zama ma ka a ƙuru-ƙuru a zahiri. A zamanin aikin hajji suka ce muna son mu haɗu da kai a can wajen gari Aqaba kenan. Don ita yanzu Aqaba ɗin nan ai a wajen gari take, a can Mina take ai. Jifa kenan, wajen jifa can a wajen Mina ne. Su tsakar dare ba suka rinka su da jikinsu, suka je suka tattara a wajen. Annabi ya zo suka karɓi musulunci, suka yarjejeniya, suka ce za su je su yaɗa musulunci a Maka, Madina. An gane kuma da Allah suna a shirye suke, duk ran da zai hijira ya taho wajen su za su dafa masa, za su bayar da ransu da ran iyayensu da ran ƴaƴayensu kan addinin Allah. Yasa ake ce musu ansaru. Ka san wannan falala? Abinda annabi ya faɗa cewa dukkan mutanen Madina, duk wani mutum mai kima da daraja da ya taimaki addinin Allah, hatta wanda suka halarci yaƙin Badar ba ana jinjina musu ba, wanda ya halarci Aqaba ya fi su falala, ya fi su daraja, domin su ne sababin yaduwar addinin musulunci a duniya ma gaba ɗaya. Tunda waɗannan wanda suka halarci Aqaba ɗin nan suka karɓi musulunci, an gane ko, tawaga tawaga, su zo su 10, suka zo su 20, suka zo su 30, har 70 ma, su suka fara zuwa Madina suka yaɗa musulunci a Madina. Duk Madina ta karɓi musulunci, suka zama sun kabu suna jiran annabi ya zo. An gane, sai yasa duk mutumin da ya ce ma shi yana daga cikin ahli Aqaba, malam abun a jinjina man ne. An gane darajarsa ta fi wanda suka halarci yaƙin Badar. Sai yasa kaji ya ce da ni da babana, ina fata an gane shi Jabiru, ya ce wa halaya da kawunai na guda biyu min ashabil Aqaba, shine falalar. Muna daga cikin ashabul Aqaba, dan shine yanzu na nuna ma falalar ɗan Aqaba. Su ne asalin wanda suka fara musulunta a Madina, kuma su suka je suka ɗau alƙawarin yaɗa addinin musulunci a Madina na gaya ma har ya yaɗu da annabi ya je bai sha wahala ba. An gane ba dole dole suka fito ba suka karɓe shi. Da Allah kuna ganewa? Allah ya ganar da mu. قال الإمام البخاري: حدثنا مسدد حدثنا حماد بن زيد عن عمرو عن جابر بن عبد الله، daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma qala ya ce halaka abi, babana ya mutu. Ai mun ji a yaƙin Uhud ko? Wata raka saba banatin, yaya mata bakwai ya ba mu, aw tisa banatin, shakku nil rawi. A wata riwaya ya ce yaya tara, yaya tara mata. Kai yaya tara mata. Malam, in ka dogara da Allah, Allah zai taimake ka. Malam, tarbiyyar mata tana da wahala. Sai yasa duk falalar da aka faɗa a tarbiyya, an faɗi falalar tarbiyyar ƴaƴaye gaba ɗaya, janar tana da falala. Hususan da aka ce man taraka waladan salihan ko wanda ya bar ɗa na gari ya da'u lahu da zai ma addu'a, me yake nuna ma? Falala ce ta yi wa ɗa tarbiyya, amma ba kamar falalar tarbiyyar ƴaƴa mata. Babu wani hadisi kuru-kuru da ya fito ya faɗi falalar tarbiyyar ƴaƴa namiji in ba a dunkulen can ba. Can a dunkulen da aka ce waladan mace mata shiga, amma wannan cewa aka yi mana ala wanda ya kula da tarbiyyar ‘ya'ya mata guda uku, a wata ruwa guda biyu ko? Ko? Annabi ya ce ɗan aljanna ne. Wannan ‘ya'yan mata za su zama matsari daga shiga mai daga shiga wutar jahannama. A wata ruwayar akhawatin, salasa akhawatin, ɗan uwa mata guda uku. Akwai ruwayar ‘ya'ya mata guda uku. Jama'a ka ji an ce ‘ya'ya maza guda uku? Guda namiji guda ɗaya?
Malam, tarbiyyar ya mace ta fi wahala. Ta fi wahala wallahi sosai kuwa. Saboda in ta lalace, lalace wata ta linka lalace ɗan namiji. In lalace ɗan namiji ya lalace, ba zai ainihin shafi dangin ku ba, ba lallai ba ne. Amma ya mace ta shafi dangin ku, ita lalata zuriyar ku. Dan za ce karuwa ce, yar iska ce, ta jawo muku shege. Shi ko wannan ya tafi can ya yi iskancin sa, ba wanda ya san yayi ma. Dan Allah ana ganewa? Sannan tana da wahalar tarbiyya, don komai nata yana cin kuɗi. Fiye da namiji. Yanzu ko aurar da ita za ka aurar da kanka. Amma ya mace ta taɓa aurar da kanta? Za ka kashe miliyan yanzu a aurenta. Ba ya ɗaya kuma biyu uku. Sa ku rinka taimaka wanda kuka san yana da 'ya'ya mata malam. Wanda kuka san yana da 'yan uwa mata, a rinka taimaka masa. Suna nan yanzu sun ƙi auruwa. Kun san dalili? Wallahi kayan gado ne babu. Kuma duk mazan sun samu. Amma ba za a aurar da ita ba sai da waɗannan kayan. Kun san dalili? Idan aka kai ta ba wannan kayan, shi kaɗai ya isa tozarta gare ta. Kuma wallahi kuruta zai dan ba shi da tsoron Allah. Mafi yawa masu da tsoron Allah maza. Dan zai ce ya kawo ta. Hakan nan kai ta kuma a rinƙa mata gori. Danginta su rinƙa mata gori. Ke ma ta rinƙa goranta mata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Akwai wacce na san wallahi katifa aka yi mata. Akan hakan auren ya lalace. Akwai wanda ubansu jininsa ya hau ya buga ya mutu. Saboda yana da 'ya'ya uku mata, ya rasa yadda zai aurar da su, babu. Shi ne sabon mutuwarsa. Kuma kan garo duk muna zaune malam mun yi mu taimaka musu. Suna nan a kusa da kai. Suna nan a kusa da kai, ka ɗan laluba. Tana nan, me yasa wancan yanzu ba aurar da ita ba ne? Ka zan cewa ga dalili. Abin da za a yi kenan, saboda kun san dai rayuwar yadda take ko? Duk wanda ya san ya aurar da kanwarsa ko ya aurar da yarsa, an aurar da yan maƙotansa, shi ya san matsalar. Duk cikin mu babu wanda bai san matsalar ba. To dan me ba za ku rinka jin ainihin raɗaɗi da damuwar waɗanda suke da 'ya'ya mata ɗin ba? Kuna tallafa musu, kuna taimaka musu, dan me jama'a? Suna nan sun yawo ruwa kuma. Kuma ba wani dalili ba ne wannan ne kawai. An gane da an samu ɗan abin da za a yi koyaya. Ba sai wani mai daraja ba, a samu ɗan gado da katifar masu arha daidai gwargwado, shi kenan sai ga an kai ta. Malam kun ji ba. Yaro ne ɗanye malam, saurayi nake nufi, bai fi shekara 13 ba, 15. An mutu an ban 'ya'ya mata tara. Ya ce fata zawwattu imra'atan sayyiban. Kaifin hankali ko? Ya ce yana je na auro mace bazawara. Babban mace mai hankali ya je ya auro don ta kula da tarbiyyar waɗannan yara matan nan. Faƙala li Rasulullah, sai annabi ya ce da ni, tazawwajta ya Jabiru? Jabiru, na samu labarin ka ya aure, ka yi aure? Fa qultu na'am. Ce na yi. Kar ka damu dan ba gayyace ka ba, dan ba gayyace annabi ɗaurin auren ba. Dan wani zai ta jin zafi ba gayyace ɗaurin aure ba. Kai ba gayyace annabi bai damu ba. Ko ba haka ba ne? Faƙala, sai annabi ya ce, bikiran am sayyiba, budurwa ka aura ko bazawara ka aura? Zawaji sunni bi sunni kenan jama'a. An fi son saurayi auri budurwa, bazawari auri budurwa, bazawara. Imamun Nasa'i wannan babu zawajin sunni bi sunni. Mun yi nake ji karatu ko za mu yi nan gaba. Shi ne ka'ida. Amma wannan da wani dalili sai ka yi ga dalilin. Na gaya maka akwai ɗalibi na da ya zo zai aure bazawara, na ce kar ka yi. Babu sama ta ce kada yi, amma ka yi kafe je yi. Akan haka daina kula ma. Ƙarshe ya zo auren ya mutu, ban san dalili ba. An gane, ya je kuma ya auro budurwa. Har zuwa waje na dan Allah ya yafe mana. Na ce ba wani matsala, ai na ga ma kar ka yi. Dan Allah ka yi haƙuri. Ya yana ta ban haƙuri, na ce to lokacin da ka kafe. Ka gane, ai annabi bazawara ya aura, to dan annabi ya aure bazawara ya aure bazawara. Shi ya ce ka aura.
Shi ne ai.
Ka gane, shi ya ce ka aura dan annabi ya aure bazawara. Da Allah ana gane ha? Wannan tana ba irin wannan bazawarar ma ya aura ba da kake tunani. Shekarar ta 20 ya aure ta ita ma. Ba kamar budurwa ce. Ka gane, ba kamar budurwa ce. Sai da Khadija ana cewa shekarar ta 40. An gane, ingantaccen labari ya tabbata shekarar ta 20 ne. Da Allah ana gane, ba ta kai ba. Saboda dalilai masu yawa da hujjoji masu yawa. Kisa ce bata inganta ba cewa shekarar ta wajen 40. Ba ta kai ba. Da Allah ana ganewa? Sai ka ce a'a, annabi bai umarce ni ba, shikenan. Ka ƙyale bazauri a auri bazawara. Kai saurayi ka je ka auri budurwa, haka ake buƙata. Me yasa? Kai, sai annabi ya ce me yasa? Kuntu na ce bal sayyiba.
Bazawara na aura. Ƙala, sai annabi ya ce fa halla jariyatan, dan me baka auri budurwa ba? Ana gaya ma sirrin auren budurwa, tula'ibuha, da za ka yi mata wasa, wa tula'ibuka, da za ta yi ma wasa. Bazawara ba za ta yi ma ba, saboda ta gama cin umarcinta a can wajen. Yanzu babban mace ka aura, kai na mata takulkule ta je ka kara. Wallahi haka za ka tuba duba Allah ka biya. Ta shige wannan harkar. Tana da yara. Shi ba bazawarar da ya je ya aura, yadda ya kamata ya aura, don tana da ya. Wallahi tana da ya budurwa. Amma wai je ya auro ta. Da dai ka ce a wanda ke haƙuri. Baba ta ce a amma ba ni yake. Ina ƙaunar ki. Ina son halin zuriya da ke. An gane, malami na ma ya ce a shikenan, amma ba ni yake kenan, je ka ganta. Shikenan malam, an gama. Dan me da za ta yi ma wasa, kai mata wasa. Wato zahikuha wato zahikuka. Annabi ce ta ma dariya, kai mata dariya, ai ma'ana kai mata cakulkulu shine ka sa ta dariya, ta sa ka dariya, shine ma'ana. Haka ake buƙata malam, wallahi sai budurwa wannan, sai yarinya malam. An gane, eh, sai yarinya haka ake so. Malam kur bari ku ji falalar tasa da ake so a nuna ma mutum ne mai wayo da hankali da nazari da sanin ya kamata, ba irin yanzu ba. Yanzu ne ya watsa da su, suna nan suna garin ya ki ɗaukar nauyin su. Bai kamata ya aure ba, bai kamata ba. Wata yata, Allah sarki, Allah jikanta, yata ce ta rasu. Ka gane, kafin da take ce mun tana da babban da take cewa ba zan yadda ya aure ba, duk sai ƴaƴan nan na aurar da su. Tana da ƙanne mata wajen guda biyar. Ta ce ba zan taɓa yadda ya aure ba, duk sai ya aurar da su. Allah sarki. Haka ne, shine ka'ida. An gane, shine ka'ida. Kuma ta zo ta rasu. An gane, yanzu yaron yana nan kuma shi yake ta ɗaukar nauyin aurar da su ɗin. Yaro ne mai albarka malam, Allah ya ƙara maka albarka. Da Allah haka shine wayo. Amma ya watsa da su, ba abin da ya dama, ya tafi ya je yawon ya aure yarinya kawai ya rabu da su. Lalacewa za su yi. Wallahi sai Allah ya tuhume ka. Ba kana ba ne, ba daidai ba ne. Ina za ku yi wannan tarbiyyar daga Jabiru? Sai Jabiru ya ce fa qultu, sai na ce lahu da annabi, inna Abdullah, babana Abdullahi, halaka fa ya rasu, wata raka banatin, ya bar yaya mata guda tara ko guda bakwai ko? Wai ni karitu an aji a hunna bi mislihinna. Dole ne. Yace ba na son in ga na zo musu da irin sa'asu, dukan tsaye zan su mata yi. Wallahi in kawo yarinya sa'asu, wallahi ba za ka ji daɗin auren ba. Saboda mace tana da mugun kishi. Allah da gaske nake ba, tana da mugun kishi. Ɗauko ta ce in na zo da she mai shekaru, budurwa yarinya irin su, ai ba zai yi ba malam. An gane, kuma wallahi ba za zauna lafiya ba. Dan raina ta za su yi, ba za su yi mata biyayya ba. Ya ce si isa fata zawwatu imra'atan. Isa na je na auro babban mace ta qumu alaihinna, da za ta kula mun da su, wa tuslihuhunna, da za ta gyara musu, ta koya musu tarbiyya. An gane, idan na aurar da su, sai da aurar da su sannan ya ƙara aure. Allah sannan ya aure budurwa. Sai da aurar da su, za ka ji ai ya daɗe a duniya shi ba. Mai annabi ya ce, faƙala, sai annabi ya ce barakallahu laka, koko? Ka gani, Allah ya ma albarka. Yanzu ba ka san Allah ya ma albarka? Amma ma ƴan uwa mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ka rabu da su ka tafi ka je kai aure. Ai haka za ka je kai ta yau, kai ta lalubowa, ka zage dantse. An gane, ka sani annabi zai ma wannan addu'ar. An gane ko, Allah zai sa ma albarka a rayuwa. Duk ka aurar da su, kuma wallahi Allah zai taimake ka in dai da gaske kake. In ka aurar da su, albishirinka, na rantse da Allah zaka yi albarka. Kuma duk yaran nan mata, na rantse da Allah ba su manta da kai ba. Allah, jahiliya, a jahiliya malam, a jahiliya, a yi jahiliya malam, a yi mutumin arziki a jahiliya, yanzu mu ce ba za mu yi kwaikwayon sa ba. Hansa'u, Hansa'u ta musulunta, amma ɗan uwanta Saharu ana kiranta sha'iratin rasa'i. Duk mutumin da ya karanta adabin Larabawa zai ga wannan. Wato ba wacce tafi waƙa mai zafi ta mutuwa irin ta, zazzafar waƙa wacce ake yi ka yabi masoyinka, ka yabi wanda ya mutu bayan ya mutu, ita ake cewa rasa'u. Ita ce shi'irin rasa'i. Da Allah ana ganewa? To ana kiranta duk jahiliya ba wanda ya fita wannan waƙar mai zafi da aka yabe ta. An gane, aka ga basira a ciki. An gane, har yanzu da waƙoƙinta ake samun misali. Amma Sahar ta yawa wanta ne, ba uwarsa ɗaya ba ubansa ɗaya. Kai da zaka ce sai wani wacce take uwar ku ne zaka taimakawa. Babu wannan malam. Ana haɗa yin wantaka ne da uba jama'a, ku kiyaye wannan, ba da uwa ake haɗawa ba, da uba ake haɗawa, a nan rahima ɗin take. Amma sai ga ya kula da yan uwansa kawai na uwa ɗaya, Ɗaya ba abin da ya dama. Tsoron Allah. Wallahi azim sai Allah ya kama ka, ba zumunci ba ne. Dan uwanta Sakharu ne. Dan uwanta ne, uba suka hada. Amma abin da sa take zazzafin kuka, ina fata an gane ko? Tun da take bata taɓa cewa washi ba. Haka ta ce. Ta ce washi ba ta taɓa yi ba. Duk sanar ta ce ba ni da kaza. Raba dukiyar sa rabi yake ba ta rabi. Da Allah haka ake buƙatar dan uwa. Duk sanda ta je ta kai mar wani kuka, an gane, dukiyarsa rabi yake bata. Yasa da ya mutu ta yi zazzafin kuka. Ta yi zazzafin kuka saboda jahiliya ne. An gane, sai da ta musulunta ta daina wannan kukan. Saboda musulunci ya hana. Musulunci yana koya ma tawakkali da tsoron Allah da kana'a. An gane, da yarda da kaddara Allah. A jahiliya ba ta san wannan ba. Ka karanta waƙoƙinta, zazzafin kuka take. An gane, tana musulunta, ‘ya'yanta bakwai aka kashe a yaƙin ainihin wato Qadisiyya, amma kowa waye mace ba. Musulunci ya shiga. Ita ta rinka zuga su ma. Ta ce duk wanda bai je yaƙin nan ya yi shahada ba, ba ɗana ba ne. Haka ta ce da su. Haka ta tara su. Ta ce ku tafi ku mutu. Duk wanda bai mutu a fagen yaƙi ba, ba ɗana ba ne. Haka ta zuga su. Suka je suka mutu. An gane, ta gode wa Allah, ta ce Allah na gode ma. A nan aka gane musulunci ma. Ga a jahiliya ta kuka ɗan uwanta ne mutu. Amma ga a musulunci ‘ya'yanta sun mutu ba ba. Kuna ganewa? Jama'a, ku ringa taimaka yan uwanku dan Allah. Wallahi da azimi suna nan suna fama. Wallahi da gaske nake ba. Aka haɗa kai da shi kuɗin haɗa ku tana mata da jari mana. Ku ba ta jari. Ko da auren da ita ɗin kuwa, tana nan tana fama. Ballantana wanda suke gaban ku. Ku gane su rinka talla. Kai ya kamata kai talla. Ba na son ki talla. Ba na son ki talla. Kai kin da ki talla. Kai ki tafi kai talla. Ka shiga ko ina ka yawata. Amma ka ƙyale ƴarka, ƙanwarka, ta rinka gwamutsi da maza ana lalata ta saboda abincin da za ta ci. Shi ne abin da muke fama da shi a ƙasar nan. Ku tsoron Allah ya bayin Allah. Barakallahu laka, ga albarkan mala ana gaya ma. Nabi ta Allah ya ma albarka. Kaji ya ce dan me? Dan me kai haka? Haka ya samu albarka. Har yau, har yau wannan fiqhun yana nan. Haka aka ce har yau yana nan wannan fiqhun. Me ya fiqhun? Yanzu matar kai ta mutu, ta ban ma yaya. Ko da ba mata ba ne da yara din da yawa, kan je ka auro budurwa. Sai ka je ka auro su an babu su. Ka haƙura da budurwar nan mana. In ba ka bayan ka ne za su lalace ko ba za ta yi ba. Ga idan muna gani, ta zo ta ta casa su, ta ce ba 'ya'yanta ba ne, ta ta gasa su. Auro mai 'ya'ya, ta san tausayin 'ya'ya, ta san jin ƙan 'ya'ya. An gane, za ta taimaka musu. Ko kuma a'a, ya ban ma 'ya'yaye ɗin, an gane, da mata da maza ɗin, zage dantse kowanne sai ya samu tarbiyya tukun. Sannan ka tafi kai ka gani, kaga Allah zai baka, zai ba 'ya'yanka, Allah zai ma albarka. An gane, har yau wannan hadisi in an karanto malamai irin fiqhun da suke fitarwa kenan, domin annabi ya ce Allah ya ma albarka. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Ga wata falala. قال الإمام أبو يعلى: حدثنا ابن أبي سمينة حدثنا إبراهيم بن أبي بن الشهيد قال قال أبي عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله، daga Jabir dan Abdullah قال ya ce, Jabir dan Abdullah ya ce, أمر أبي بخزيرة فصنعت. Babana ya sa an yi khazira, shine ainihin wato dambu ne ake yin sa na shinkafa ko na alkama ko ma na menene. Amma idan aka shi ne kamar yadda muke cewa yanzu irin fried rice ɗin nan. Fried rice yana gutsutsura nama ko? Ana ɗan gutsutsura nama ko a ciki ko? To su a lokacin su ma haka suke yin ta. Sai a samu alkama, garin alkama ko menene, an gane ko? Sai a yi dambunsa, a gutsutsura nama a ciki, a yi dambunsa. Idan ba a sa nama ba, ba a ce mata khazira. Idan dambu ne irin wanda muke, sai a ce asida. Har yanzu Balarabe yana da asida. Asida suke ce ba. Da sun ce asida, dambu kawai wanda ba a sa nama ba. Da an ce hazira, to shine irin dambun da aka gutsutsura nama. Irin sa fa babansa ya sa aka yi wa annabi. Dan a faranta wa annabi. Sun mamara ni, in ji.
Jabir ya ce sai ya umarce ni, fa ataitu bi annabi, ya ce kai wa annabi. Kala ya ce fa ataituhu, sai na je na kai wa annabi, wa huwa fi manzilihi, annabi yana gida. Kala sai annabi ya ce fa qala li, ko Jabir ya ce sai annabi ya ce da ni, ma za mu haka ya Jabiru, ya Jabiru, me yake tare da kai? A lahamun zi sarki shi annabi sha'awar nama yake ba, nama ne ka kawo min sarki malam ta sai daɗe ba ci ba sai daɗe. Kala ya ce qultu la, ya ce ba shi ba ne ya annabin Allah. Shi ke ne ce ba tita abi na je wannan, na je wa annabi wannan abincin, ko ba haka ba ne? Na dawo gida na zo na samu babana. Fa qala li, sai ya ce da ni, hal ra'aita Rasulullah, kaga annabi? Qultu, nace na'am, ƙwarai na ga annabi. Qala ya ce fa hal la sami'tahu yaqulu shay'an, ka ji ya faɗi wani abu? Qala ya ce qultu na'am, nace yi. Qala li, ya ce da ni, ya ce da ni, ma za mu haka ja Jabiru, ya Jabiru, me yake tare da kai ne? Ashe kaga an saba kai maka wannan dan alhairatin. Alhamun zi, ay hazi, hazihi zi, ay hazihi yake ne nama ne. Kala kaga babansa sai ya ce la Allah rasulullahi an yakuna ishtaha, ko sai ya ce wata ila annabi sha'awar nama yake. Jama'a ku ji dan Allah ba. Fa amara bi shatin lana dajinin, ya ce a ɗauko wata tinkiya. In an ce dajinin wacce ba ta fita kiwo, kiwo yana lalata ta, ta sha rana, a gida suke kiwata ta, lafiyayya mai maiko. Ya ɗauko ta, ko zubi har aka yanka ta mana. Sun ma amara biha fa shuwiyat, ya ce a gashe ta mana. An gane ko? Aka kilishin ta. Sun ma amara ni, ya umarce ni, fa ataitu bi annabiya, na kaiwa annabi. Allah kaji masoya mana. Ya ce na kaiwa annabi. Fa qala li, nan ma ya ce da ni, ma za mu aka ya Jabiru, me yake tare da kai ya Jabiru? Fa akhbartuhu, da bashi labari, nama ne, eh, soyayyen nama ne, gashashen nama ne. An gane? Fa qala, sai annabi ya ce jazallahu la ansara anna khaira. Kuma za mu ce Allah ya saka mutanen Madina. Falalar ba ga falalar ba, kamar a ce kai Allah ya saka wa yan sharaɗa, amma yan sharaɗa ba kamar wani ba. Ka gani ba, duk mutanen Madina annabi ya ce duk suna kyautata wa annabi, amma sai ya ce ba kamar wane ba. Ya fahimci kawai abin da ake, tunda annabi ya ce nama ne tare da kai, akwai sha'awar nama tare da shi, ko ba haka ba ne? Ko ai kinaya ce ko ishara ce, kuma dama annabi ya faɗa. Kai mutanen Madina Allah ya saka musu da alheri. Mutanen Madina ba su da gori, su taɓa wannan gori ba. Shi yasa akwai sanda annabi ya ce kai na daina kyauta karɓar kyautar kowa ya ta mutanen Madina. Ko an yi hadisin nan, sai mutanen mai dausu, ko sai mutanen mai ya ware ya ce waɗannan kare su zan karɓa alherin su, saboda su ne suke mun alheri da gaske don Allah, ba don saka musu ba. Ina fata an gane ko? Eh, da gaske suke mun, kaji ba muta Allah ya saka mutanen Madina har yau har gobe. Jama'a, mutanen Madina suna da alheri. Allah ya ƙara mana arziki da ni da ku gaba ɗaya, mu koma ta zuwa ziyara. Allah ya kaddara maka je da azumi, da azumi za ka je ka ga alherin mutanen nan Madina. Ka je Madina ka ga inda malam ka sha ruwa babu abin da za a baka na buɗe baki, ƙarya kake wallahi. Billahi lazi ƙarya kake a Madina. Wallahi sai ka cika koshi ka bashi. Miliyoyi ko miliyoyi ne in kun ci kun koshi, domin kamfani kamfani ne ake kawo motoci ga sanan a ajiye irin saƙon nan doguwa, a rinka fito da abinci kawai a nemi kulayi ana rarraba mu. In kana son ka ga wannan alhairatin da yawo, ka zauna a waje, kar ka shiga cikin masallaci, har abinci sai an baka mai dimi da kaza. Haka suke yi ba har yau har gobe. In baka ci ba bakin ciki suke, in ka tashi ba ka ci ba bakin ciki suke. Amma kun shiga cikin gidaje kun makale, kun ki fito da ruwa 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 kwaman nan nan naira biyar biyar, ku fito ku rinka rabawa jama'a, ba za ku yi ba. Jama'a ku daina, ku koyi alheri daga mutane masu alheri. An gane? Ina mamaki mutum ya je wajen nan ya dawo bai koyi alheri ba. Allah mamaki nake. An gane? Ruwa fiya wata na naira 100 100 100 150, ka zo ka ajiye a ƙofar gida kamar wanda zai shige ya sha. Ba sa ci su kare, haka suke fito da shi, haka suke yawo suna rabawa har yau har gobe haka suke. Wannan mutanen malam masu alkhairi ne. Annabi ya ce kai Allah ya saka wa mutanen Madina da alkhairi. Kai ballantana ma shine wala siyama, ballantana ma Abdullahi dan Amru, baban nasa din kenan, da ya aiko da kaza ko da ya aiko da naman rago, wa Sa'ad bin Ubadata, ballantana Sa'ad dan Ubada. Kaga wannan ƙara ware su ga falalar ta su da ake gaya ma.
Saboda yawan kulawa, saboda yawan alheri da suke wa annabi. Malam, har yanzu mutanen Madina na gaya muku haka suke. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Yasa sai da na Abubakar ma haka ya ce musu. Jazallahu anna, ya ce ba abin da zan ce muku illa in ce Allah ya saka muku da alheri. Sai dai in ce muku kamar qala ku cewa jazallahu anna ja'faran hina azlaqat bina na'luna fil wati'ina fazallati abaw an yumalluna walau anna ummana tulaqi allazi yalqawna minna lamallati. Abin da sai na Abubakar ya faɗa mutanen Madina kenan shi ba. Yace ni ma irin ce muku kamar yadda wani yake faɗin cewa Allah ya saka wa dangin Ja'far, bani Ja'far kenan. Ja'far yake wata waƙa yake cewa Allah ya saka musu da alheri. Yace mutanen Madina sun ki su kosa da mu. Yace wanda walau anna ummana, da baban mu ce take gamuwa da abin da suke gamuwa a wajen mu, lamallati da ya ta kosa. Dan ka ce uwarka ta kosa da kai, ai ko ka tabi ko uwar mutum ce ta kosa da shi, ba sa kosa, iyaye ba sa kosa da da. Yace amma wallahi mutanen Madina sun mana, sun kyautata mana, mun bata musu rai amma su ba su san bata rai ba. An gane, haka suke kyautata mana, wanda irin alherin da suke mana, wallahi da uwar mu ce take gamuwa da abin da suke gamuwa da shi, tace sai ce lamallati. Mutanen arziki ne mana. حدثنا أحمد بن الدورقي حدثنا إبراهيم بن حبيب بن الشهيد قال قال أبي عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله قال أمر أبي أن جابر بن عبد الله cewa i babana ya umarce ni bi khazira, shine da wancan ainihin wato dambu na gaya muku wanda wasu ne aka wa annabi shi sun ma'amara ni fa ataitu bi annabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa zakara nahwahu, sai ambaci irin hadisin da makaranta a baya. Mu karasa ko? قال الإمام البزار كما في كشف الأستار. حدثنا نصر بن علي أنبأنا عبد الأعلى بن عبد الأعلى حدثنا الجريري واسمه سعيد بن إياس عن أبي نضرة عن جابر بن عبد الله، daga Jabir dan Abdullahi kale ya ce kana yaqdumu ala annabi qaumun. Kaji ba, mutane suna zuwa wajen annabi da garuruwa daban-daban. Laysat lahum ma'arifu, ba su da wani dangi a Madina, ba su da wanda suka sani a Madina, shine ma'arifu, ba su da wanda suka sani a Madina, baki ne.
Na'am.
In suka zo fa ya khudhu ar-rajulu bi yadi ar-rajuli war-rajulu bi yadi ar-rajulaini war-rajulu bi yadi thalatha ala qadar daqatihi. Haka ake. Kaji al'adar mutanen Madina ko? Kaji kikin mutanen Madina ko? Baki ne sun zo, ba su da kowa, ba san kowa ba, amma in dare yayi dan a ɗauke wa annabi, tunda bakin annabi ne, ba a barin annabi da nauyi, tunda ba shi da shi. Da Allah ana ganewa, eh, abin da sai a wata ma ba hura gidan hurta a gidan annabi ba. Aisha ta ce makota ne da mu masu mutunci, masu arziki, shi yasa ba ma kwana da yunwa. A aiko da dabino, wannan ya aiko da dabino, wannan ya aiko da nono, haka ake aikowa. Yasa amma ta ce wallahi sai ai wata annabi ba da kwandala. Amma ina makota malam da arziki, na arziki aka suke da shi. An gane mutanen Madina kawai in sun tashi sai wannan ya ɗau mutum da ya ce zo mu tafi gidana, shi zai ciyar da shi. Wani sai ya kama hannun mutum biyu, ce ku zo mu tafi gidana. Wani sai ya kama hannun mutum uku. Wannan alhairatu malam yanzu an daina yin sa, shi ma an daina yi. Da muna da wannan ɗabi'ar mutanen Hausawa malam, mu Hausawa ciyayya da muna da ita malam, shi yasa ba a fama da tsananin kuncin talauci da yunwa. Da duk babu. Mun taso mana yara duk mun ga wannan ciyayya yake. Wallahi har mu ƙananan yara duk fitowa da abinci za mu yi makwata abokanmu mu rinka ciyayya. Mana manta akwai wanda muka daina ciyayya da gidan ƙarshe, saboda kullum sai da zafi tuwon gero suke. Nan na taɓa ganin tuwon gero. Biski da adame da miyar kuka. Biski, burabusko.
Na'am.
Mu a gidanmu da miyar tushe ake mana, a sa mana mai, a sa mana man shanu. Ga nama zuƙu zuƙu, Allah ya gama ba. Allah nake baka labarin nan. Ba mu san da miyar kuka ba sai a wannan. Allah ya muka daina ciyayya da shi saboda ba za mu iya ciyayya ba. Kuruciya. Da Allah yana ganewa? Ai yanzu kun gane karatun ko?
Na'am. Na'am.
Wannan nabiya ce mai kyau a rinka yi. Ala qadar daqatihi, kowa gwargwadon ikonsa. Yace fa ahaza hatami biye da rajulaini. Yace ba sai dan uwana ba? Hatami kenan, sa'a na dan uwana. Yace sai ya kama hannun mutane guda biyu. Fa khalautu bihi, sai na dan keɓanta da shi. Walumtu, na ce kai za ka yi ɗaukar mutum biyu? Yaushe za ka yi ɗaukar mutum biyu?
Qultu, na ce, ta'khudhu rajulaini, ka ɗau mutum biyu, wa indaka ma indaka, alhali na san abin da yake wajenka, baka da komai. Faƙala, sai ya ce da ni, inda na rizikan min rizikin la. Ka ce ba da komai, ina da arziki daga arzikin Allah. Malam, kowaye a cikin mai zira zai wannan tawakkalin Allah za mu samu. Wallahi rashin tawakkali da kuji na rantse muku, da za mu yi hakikanin tawakkali za mu samu abin nan da ya faɗa. Ya ce kawai fandalik hatta wuri ya ka zo mu tafi nuna maka. Ya ce fandalaka tukuwa ya muka tafi. Fa'arani sha'an min burrin, sai ya nuna min wani abu na alkama. Faƙali, ya ce haza inda na gaga abin da muke da shi. Faƙulta, ya ce min aina laka haza, ina ka samu wannan? Ƙala, sai ya ce ishtarainahu min al-ayr allati qadimat amsi, ayarin da suka zo jiya a wajen su na siya. Wa arini, sai ya ƙara nuna min misalar jasawatul ba'ir tamran, misalin irin durƙusar raƙumi, an gane gwargwadon durƙusar raƙumi. Sai na ga dabino shi ma tsatsur a wajen. Faƙala, ya ce wa haza inda na kaga abin da nake da shi. Wa arani jarratan, ya ƙara nuna min wani tulu, jarratan kenan, fiha wada ko a cikin ta akwai mai, wada kun kenan mai. Faƙala, ya ce wa haza dihanun wa idamu, ya ce wannan mai ne in ka lura miya ne, da shi za a rinka ɗiba ana cin waccan gurasa da za a yi ta ainihin burin alkamancan. Ga mai, ka san su da masu haka ake, sai a yago gurasa sai a dangwala da mai. Man nan shine idamu, inda shi zai lausasa ta, shi zai tausasa ta, a ji daɗin sawa a baki a ci. Sun magada bihi ba Rasulallah. Malam, sai da suka ci sun ƙoshi kuma sai da ya ƙara ɗiba sai ya kai wa annabi. Awara bihi ma, ko kuma ya ƙara tafiya da su da yamma. Wa qad da'amahuma wa dahanahuma, an gane, ya ciyar da waɗannan mutanen guda biyu, ya kuma ba su wannan man suka ainihin dangwala suka sha kuma suka sha ba. Fa qala lahu rasulullah, sai annabi ya ce inni ara sahibaika hasanan lahali, ina ga waɗannan baki naka ko abokai naka da kani ba ka tafi da su, na ga sun fes fes, ko ba haka ba ne? Hasanan lahali, halin sa yayi kyau. Kam tut'imuhuma kullu yawmin min wajabatin? La ilaha illallah. Ya Allah, abincin karin safe shi ake cewa wajaba. Wajaba abinci kenan. Abinci a kullun so nawa kake ciyar da su? Kala wajaba ta yi safe da rana, safe da yamma. Mala, ka san abinci so ɗaya ake ci, so ɗaya ba ake ci. Billahi lazi tsanani da kunci ne yake sa a ci so ɗaya, so uku ake ci, so biyu. To a lokacin ba wadata, babu. Sai ya ce ni so sai sa za ka gansu sharhar da su bulbul. Mutumin da ya ci abincin safe bai ƙara ci ba sai gobe, ya za ga halinsa? Billahi lazi a lalace za a gan shi, a rama za ka gan shi. Ga zaki yana nan malam jama'a, wani aiki yake a makarantar da nake, ya zo da wani katin saurayi da aiki, abin nan yana gigita da Allah kullum har wajen azhar. Haka ne zaki ko ana sallah malam, na ce ka je ka sallah mana sannan ka dawo. Ka ɗauko abinci yana ci a leda, ka kai kunna abincin da yake kunna yana ci, ka je ka yi sallah mana. Ce a'a, ranka yi ai sai yanzu nake karyawa, sai yanzu nake karyawa. Me ya dalili? Ya ce ba ni da shi ne, kar jijin dawo, ba ni da shi ne, sai yasa na dakatar da barin cin safe sai yanzu. In ya ci kuma kila ba zai ƙara ci ba, sai kuma magariba ta yi an sallama aikin ne, aikin ƙarfi fa na ƙasa, a daki ƙasa, a ɗebi ƙasa fa. Ƙaton saurayi ba yi da abinci sau biyu da zai ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tausaya yaran nan wallahi. Shekarun jama'a ya zo mana ya gaide ni ina makaranta. Na tausaya. Jama'a suna nan fa da yawa irin su ba a irin wannan yanayi. Sai yasa da an ja su an ce yau ga ɗan 100,000 je ka kai mun kaza, sai je yi. Saboda yana son ya rayu, yana son ya ci malam, wuri guda bai ci ba. Shi yasa ke ta amfani da su ga irin suna taɓa nan a duniya, suna taɓa nan a ƙasar nan. Da za a ije musu wajabatai ne, wajabatai ne kawai, ba za su yi ɓanna ba. Mai tsoron Allah ne yaron nan, har da ya bi shi ya je aikin ƙarfi. Na ce kullum ake samun aikin nan? Ya ce ba kullum ake samu ba aikin ƙarfi. Na tambaye shi, ba kullum ake samu ba? Buri suke kullum su samu. Nawa ake biya? 1,500. Kuma da zaki ba kai ce. La ilaha illallah. 1,500 ba za ta isa waje ba ta yi nawa a kullum. 500 yanzu za ka ba da baka abinci, kana cin an jima ya ka ƙara. Ka gama akalla ya ci da safe kenan, ya ci da rana, ya ci da daddare, ne zai tara? Ina na sabulu? Eh, Ina na sutura, ina ina ina, duk babu. Jama'a, halin fa da ainihin samarin mu suke fama da shi kenan yanzu. Ina masu kuɗin mu da za ka ɗauko da annabi ya ce fiyayyen aiki, fiyayyen aiki da za ka yi ba da imani billah. Haka annabi ya gawa Abu Zarra bayan imani da Allah, ya ce ya Rasulullahi, sai me? Sai ya ce anta sana'a li ahraka, an tu'ina sani'an, ka taimaki mai sana'a. Wanda ka sai da wata sana'a, taimaka mana. Saboda ka san dalili, wannan sana'ar gani ake tana ɗaukar nauyinsa, shi ba ta ɗaukar nauyinsa. Haka yake mutuwa yana fafutuka yana yi. Amma ya ga wanda bai da sana'a, ku taimaka mana. Annabi ya je hankalin mu, ku daina, ku daina. Duk mutumin da yake da sana'a, in za ka fidda wata zakka jinjina ka bashi, in za ka yi wani alheri ka bashi. Sai ce sai wa? Sai ce an auta sana'a li ahraka, ka samo wanda bai da sana'a, ka sama masa sana'a. Shine ahraka, ahraka, wanda bai da sana'a, wanda bai da sana'a ka sama masa sana'a. Annabi ce yana daga cikin fiyayyen aiki. Ga su nan, ku ɗebe su duk, ku koya musu sana'a, ku ɗebe su ku ba su jari. Yanzu wani mutum aka ban labari, na rantse da Allah, kwanan nan aka ban labari, sai na ji daɗi a raina. Amma ba na jin mutumin da musulmi ne ba. Mai gidan biskit ɗin nan, wani mai gidan biskit, an ce mun mutumin Labanan ne. Ba fa Bahaushe ba ne, ba fa Bahaushe ba ne jama'a, ku ji ba da kyau. Amma kuna ji haka yake kirawo samari yana ba su tallan biskit, ya kawo tallan ya ba su, ya ce ku je ku jajari. Musulmi ne ko? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya ba su, kuna ji, ya ce ku je ku jajari. Yana tausayin samari. Ina irinsu, iri irinsu da za mu samu iri irinsu 100 a garin nan, da yaran mu sun samu sana'a. Haka yake kira sai ba su, ya ce ba fata na ci riba ba. An gane, ba su a 4,000 su je, ya ce ba riba gaba ɗaya, abinda suka samu da riba, ya je ku je ku ci abinci. Malam, fiyayyen aiki ne an ta sana'a li a haraka, ka sama mutane sana'a fiyayyen aiki ne. Wajabataini, kaga abinci guda biyu yake ba su. Kala sai annabi ya ce wajabataini, kai har abinci zuwa biyu ma ba Allah kana wahidatan, kuma da ka ba su da aida yayi. La ilaha illallah. Ka ji ba ɗaya ma da yayi, amma ya dogara da Allah, kuma Allah ya bashi arzikin da ya bashi, bai yadda ya ci shi kadai ba. Ka bayar mai Allah ya baka, dama haka Allah ya ce. قال البزار لا نعلمه يروى عن النبي. Ba mu san wannan hadisi ana rawaito shi daga annabi ba illa bi hadha al-isnadi, sai da wannan isnadi. Allah ka kaɗan daga cikin falalan waɗannan bayin Allah, Abdullahi Jabir bin Abdullahi da Abdullahi din Mala. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu ɗaukaka da daraja. Allah ka ba mu albarkacin su, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Ina ganin nan za mu iya tsayawa. Allah madaukakin sarki ya sa masa albarka, Allah ya dace da mu, Allah ya rubuta mu. Allah abin da makaranta Allah ya sa ya amfana da mu duniya da lahira. Allah ka ƙara mana soyayya sabon annabinka, Allah ka ƙara mana soyayya su da ƙaunar su da ainihin biyayya a gare su da kuma kwatanta abin da suka yi aka aikata. Ya Allah ka tashe mu da su, ya Allah ka tashe mu da su, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana. Allah ga wani yanayi da muka shiga, Allah ya kawo mana ɗauki. Allah, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah zaɓe za a yi sati mai zuwa, za a fara. Allah sati mai zuwa ranar Juma'a, ina jin jajibe da kenan, an gane, Asabar za a yi. Allah da kai muka dogara, Allah ka zaɓa mu shugabanni na gari.
Amin.
Allah ka zaɓa mana shugaba na gari.
Amin.
Tun daga sama har ƙasa ya Allah.
Amin.
Allah ka sa in zaɓen lafiya.
Amin.
A gama lafiya.
Amin.
Allah ka tsare rayukanmu.
Amin.
Allah ka tsare mutuncinmu.
Amin.
Allah ka tsare dukiyoyinmu.
Amin.
Allah ka tsare ainihin garuruwanmu.
Amin.
Allah ka tsare yayayenmu da matayenmu.
Amin.
Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya.
Amin.
Allah ka zaɓa mana nagari.
Amin.
Allah ka zaɓa mana nagari.
Amin.
Allah ka taimaki lamarinmu.
Amin.
اللهم اغفر لنا وارحمنا.
آمين.
واهدنا وعافنا وارزقنا.
آمين.
اللهم اغفر لنا وارحمنا.
آمين.
واهدنا وعافنا وارزقنا.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد.
آمين. آمين. آمين.
سبحان الله وبحمده.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
نشهد ان لا اله الا انت.
آمين.
نستغفرك ونتوب